Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sirrin Matasa. Shirin Sirrin Matasa shiri ne da muka tattauna da matasa da suka da kan al'amura daban-daban da ya dangance su, walau zamantakewa ko sana'arsu ko kuma karatunsu, amma dai ina suka sa gaba a rayuwa. Kamar ko da yaushe dai nakan ce shiri ne da ake ilmantarwa, faɗakar kuma ya nishaɗantar a lokaci guda. A yau muna karɓan baƙuncin Aliyu, wato Abubakar Aliyu ko?
Ali Abdullahi.
Yawwa, wato Abubakar Aliyu Abdullahi, wanda matashi ne, ɗalibi ne kuma masani ne kuma akan harkokin, wato mai masani akan ilimin wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta kenan. Inda a yau muka ga dacewar mu shigo da shi wannan shiri don mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafe shi da kuma zamantakewa gaba ɗaya na matasa. To, ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Abubakar, zan so kai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro.
To, bayan kun ji sallama da ya yi shi baƙon namu, kai tsaye zan fara tambaya. Yau dai a masu bibiyan mu a wannan shiri dai, a satin da ya gabata ni kaɗai na tattauna akan wani muhimmin batu na sanin muhimmancin lokaci da kuma tsara jadawalin me ya kamata ma matashi ya yi daga sanda ya tashi daga bacci, kuma sanda ya tashi ya san walau ko zuwa da daddare ya san dai washegari idan ya tashi akwai abin da zai gudanar. Wannan shine batun da na tattauna a satin da ya gabata. To, a yau shine shirin za mu ɗora inda za mu tattauna da shi wato Abubakar, inda zai mana bayani shin wai shin matashi ma idan ya tashi ya wayi gari, wato bai san ina zai je ba, wani irin ƙalubale yakan fuskanta?
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Ali Abdullahi. Ni ma matashi ne kamar yadda abokaina, 'yan uwana matasa sukan tashi da safe haka. Dan da safe ni ba sai na tsaya na yi zan yi shiga da jawabi ne. Da safe na tashi, nakan tashi da safe in je wajen aiki na. Ina aikin cafe, ina typing na exam makarantu da dama haka. In na dawo daga gida gari ya waye, still zan ƙara tashi in tafi wajen aiki na ƙarfe 12 na rana na tashi. Bayan 12 na rana tashi zuwa ƙarfe 2 na je wajen photocopy na. Bayan na duba in ga me yake tafiya daidai, me ba tafiya daidai, in gyara. In daɗawa kuma idan ranar makaranta ne, in tashi in je makaranta na. Idan na yi lecture na, in 2 hours na lecture, na dawo gida. Bayan nan zuwa ƙarfe 2 da wani abu nan ma na koma wajen aiki na, na duba na gani me yake gudana nan ma. Mun daɗin daɗawa haka nakan yi wasu abubuwa haka a gida, na zauna ni da ƙannena haka da safe in ga meye nasu bai tafi daidai ba. Bayan na duba, tunda akwai ƙannena da yawa wanda su ma suke so su zama su ma su ga kamar ni suna yi ɗin. Abu ne da danganci na'ura mai ƙwaƙwalwa. Tunda akwai ƙanina shi ma iya nan, shi ma har gobe burinsa ya ga kamar ni. Wani lokacin ma nakan cewa to Allah ya sa ya wuce ni. Don wannan da yawa shine abubuwa haka dai kaɗan daga cikin abubuwan da nake yi da safe.
To, Abubakar, ban katse ka ba. Misali, kasancewar kana matsayinka na ɗalibi kuma gashi kana wannan sana'a ta gyaran kwamfuta za a ce ne, kuma dukkanin abin da ya danganci kwamfuta, walau typing ne wato rubutu ko kuma wasu abubuwan da suka danganci su haka na buge-buge dai da ya danganci da kwamfutar nan. Misali, ya kake haɗa al'amuranka na zuwa makaranta kuma da shi wannan aiki na wannan da kake gudanarwa? Shin ba ka samun clashing ko kuma haka kake squeezing, kake matse, kake samu, ko kuma alƙawura kake wa mutane dai haka dai kake saɓawa, ya kake yi?
A gaskiya ina samun clashing, kuma dole wata duk wani abu na rayuwa yanzu sai kana samun clashing wasu abubuwa da dama. Irin wannan nakan samu clashing sosai a kai. In na samu irin wannan nakan yi wa mutane promise akan aiki, in ce da Allah to su yi haƙuri, an samu matsala ta kaza, zuwa lokaci za su zo su karɓa. Kuma kamar yadda ka yi magana akan makaranta, still shi ma abu ne iya faruwa haka. Wani lokacin nakan yi missing ɗin lecture na rana ɗaya, wani lokacin ma don in ga na fita daga cikin abubuwan promise da na yi wa mutane a kai.
To misali yanzu Abubakar, ga ka ɗalibi kuma gashi kana wannan sana'a ta harkar kwamfuta misali. Shin kana da burin cewa idan ka gama karatun wannan sana'a da kake ka ajiye shi ka nemi aikin gwamnati, ko kuma ya burin ka yake a nan gaba?
To, Malam Ahmad, abubuwa ne da yawa. Ka san kowane lokaci idan mutum ya tsinci kansa a wata sana'a daban, zai ji kuma wani burin ya shigo mashi shi ma daban. To bayan wannan burin ya shigo, dan tun farko dan abin da na fara yi tun a rayuwata ta karatu, pilot na so.
Zama direban jirgi kenan.
Direban jirgi. Na tsinci kaina a harkar system na kwamfuta. Bayan nan ni ne na zo har yanzu, to Allah bai kawo min kuma wani burin ba har yanzu. Dan har gobe, dan ko yau aka ce na gama karatu ne na san abu ne danganci kwamfuta, insha Allah zan tsaya sosai tsayin daka akai na ga na yi. Kamar yadda kuma ni ma mutane da yawa suke burin su ga ran har ta ake cewa yanzu yin lecture na kwamfuta, nake cewa a'a, ban kai ba. So nake a zo a bani da ma mutane suke ai na wuce, ko kuma ai ina da abin da wasu ma ba su da shi. Na ce a'a, hakan dai shine dai matsala. Idan Allah ya kan level din zan yi, amma gaskiya yanzu dai ban da wani buri yanzu.
A misali wai in ka gama kana da burin wai aiki, samun aikin gwamnati, ko kuma a wannan sana'a kake so ka bunƙasa shi, ka inganta shi, ya zamana cewa ka dogara da kanka? A wannan nake nufi kenan.
Gaskiya ina da buri. Kuma wannan sana'a ta Wannan sana'a ta da ina kyakkyawan alfahari ita sosai, saboda ba na buƙatar in ga na raba da ita ne.
Ka haɗa biyun ko kuma ɗaya?
Ba na buƙatar na raba da ita. Ko da na san aikin gwamnati, ba zan raba da ita ba, saboda abu ne wanda tun farko shi ya ja mun duk wasu ci gaba da na samu da yawa. Kuma ga bai kamata a ce na rabu da shi ba, na zo na bar shi. Don ko na samu aikin gwamnati, ba zan bar sana'ata ba, zan ƙara buɗe ta duk inda ya zama a ce nan gurina ne, nan ma a ce nawa ne, wannan a ce ta ƙarƙashi na mutane da dama suna samu suna ci. Wannan shine abin da nake wannan a kai.
To, masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda muke tattauna da wato Abubakar Aliyu Abdullahi, ɗalibi kuma masani akan ilimin kwamfuta, kuma wanda yake gudanar da sana'o'i da ya danganci ita wannan kwamfuta. Kun dai ji irin tattaunawa da muke da shi, wanda irin bayanan da yake game da yadda yake haɗa karatu kuma da sana'ar da yake yi. To, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kai tsaye, Abubakar, idan muka dawo shirin, misali ita wannan sana'a da kake yi, akwai wani irin ƙalubale da kake fuskanta ne a ita wannan harka? Tunda harka ce ta da zaka dinga yi kana yin alƙawari, misali za ka ce ka wani alƙawari ya zo lokaci guda, lokaci kaza ya karɓa abinsa, ko kuma a'a, kuma gashi kana makaranta. Shin ya abin yake?
To a gaskiya
Irin ƙalubale misali da kake fuskanta da al'umma.
Gaskiya ƙalubale ana samu, don ko a wannan lokacin muka shiga na makarantu ana jarabawa, yanzu an tafi hutu, na samu ƙalubale. Tunda akwai wannan mun yi alƙawari da shi ga ranar da zai zo karɓa exam ɗinsa, sai aka samu na kwana ɗaya. To kwana ɗayan nan da na yi bayani ga shi abin da ya faru, to shi kuma bai gamsu da wannan ba. Ya dinga faɗa, ya dinga surutu, ta kai ta kai har ya zo ma yake nima ya mun bal da kayan aiki na akan abin da bai kai ya kawo ba, da hayaniya sosai sosai haka, hayaniya aka ta yi dai. Wannan shi bai ji daɗi ba, na gaya mishi kuma dan da aka bibiya abin laifin nashi ne. Tunda shi muka yi promise da shi ga abin da zai yi, ga abin da babu, sai ya ce min zai kawo kafin lokacin, kuma bai kawo. Kuma wannan tsaikon da aka samu nashi ne kusan zan ce. Tunda shi ne bai kawo abin ba. Kuma nan magana akan ƙalubale gaskiya da yawa ina samu. Tunda akwai littattafai ma da yawa wannan na yi akan aikin su, kuma sai an zo a ce gashi gashi, sai in ce ba laifina ba ne, sai a ce laifina ne na ma dai. Sai in haƙura in karɓa har in yi asara, tunda ni ne dai mai yi, Ni ne nake neman su.
Tunda dai kai ne dai kake dai neman su dai.
Dole kuma mai nema sai ya haƙuri.
Gaskiya.
Haka gaskiya ana samun ƙalubale sosai gaskiya a kai.
To misali ita wannan sana'a taka da kake bayan karatu, misali akwai nasarori da ka samu ne? Misali ka mallaki wani abu da za a nuna cewa eh, wannan sana'a ce ta samar ma, wanda misali matasa za su kalle ka su ce eh, lallai wannan abun koyi ne a tsakaninmu, kasancewar shi ga sana'ar da ya riƙe kuma ga abubuwan da ya samu. Akwai wannan nasarar kuwa?
Gaskiya na samu nasarori da dama a irin wannan abun. Saboda na farko zan ce ɓangaren lafiya, ɓangaren karatu, alhamdulillah, duk da dai wasu abubuwan ana ɗaukan mun Wasu abubuwan da yawa ana ɗaukan mun nauyin su, wasu kuma gaskiya kusan ni nake ɗaukar nauyin kayana.
Kai ka ka ɗauki nauyin ka kenan.
Sai dai wani lokacin idan na tashi ko abin da zan yi transport zuwa makaranta, sai na hand out registration, wasu abubuwa da dama dai. Gaskiya alhamdulillah wannan ban da matsala da shi. Gaskiya don kuma bayan wannan abun ne na kayan aiki haka akan ajiye ƙannena a gida, su ma su dinga practical ko da sun tashi. Don da yawa ƙannena alhamdulillah na samu nasarar sun yi aiki su ma. Don da yanzu akwai ƙanina da idan na ajiye shi
Wato abun 'yar gida kai dai kenan baka bari ba kai kaɗai ka koyi sana'a, dole kana koya ƙannenka ma dai.
bare A'a, bare ma suna zuwa.
To shi ke.
Bare ma suna zuwa. Akwai wani Dakta ne a unguwarmu, yare ne shi, sai ya kawo wani ƙanin shi da ƙanwarsa, yake cewa da Allah da Annabi in koya musu. Nace to shikenan. Kuma ba tare da ya ce wai ga abin da zai biya ni ba, sai na duba yanayin abin da muka da shi a can baya, sai ya taimaka min sosai ni ma akan abubuwa da yawa.
Gaskiya.
Sannan ko wani abu na tashi ina cewa ga abin da yake damuna na, zai ce to zo mu je. Sai in je ya mun test, ya mun scanning, duka abubuwa zai mun da su mun da haka. Amma shi ma da ya kawo mun, na ce to ni ma ya kamata in saka masa da abin da ya mun.
Da abin da ya
Sai in ɗauko wannan su ma yare ne ba wai Hausawa ba, na sa su. Kuma da yawa.
To misali a shago ne da kai ko a gida kake aikin?
Gaskiya shago ne da ni, amma a yanzu abun ya fi ƙarfin shago.
To shaguna ne da kai kenan.
Abun ya a'a, dan ba zan ce shaguna ba, guri ne guda ɗaya, shago ne har yanzu still.
Eh.
Amma abun gaskiya zan ce maka abin da ya sa ya fi ƙarfin shago, ina kan barin gari haka. Lokacin a kira ni da Allah ka zo, abokaina su yi contact da wasu, da Allah ka zo ka taimaka mana guri kaza ne, da Allah gashi gashi. Wani lokacin kuma muka yi through email, su tura mun tura musu, wani lokacin kuma mu through WhatsApp haka, Sai gaya mun kuma tura musu ga yadda za su yi, ga yadda za su yi. Wani lokacin nakan yi practical abin, in bidiyo ɗinsa a sa a mini in tura musu. Kuma alhamdulillah wannan ma na samu nasara sosai, dan da yawa su sukan cewa sun ji daɗi, sun ji daɗi. Wani har nan Kano State ya zo ya same ni, yake cewa da Allah ina guri na, ya ce ai ga guri na, ya ce ya kamar ni ina da wannan ilimin zan tsaya wannan ƙaramin gurin haka. Da Allah yanzu biyo shi ma Kaduna. Na ce a to ai na Kaduna ai ban da kowa ne, kai kaɗai na sani. Sai ce to shikenan, da Allah dai wata zai neme ni. To shikenan.
To sana'ar tasowa kai da shi ko kuma kai ma koya kai?
Gaskiya zan koya ne. Abun da ya jawo silata kan kwamfuta, akwai wani abokina tun daga primary school, shi ya fara nuna min wannan abun. Sannan na zo ina cewa ina son koyi kwamfuta, koyi kwamfuta, sai na je wani ya suke cewa ai ba sai koya mun ba, saboda ni gaba ɗaya abu bana iyawa, bana waye, lalatawa nake yi. To wani abokina ana ce masa Ibrahim Muhammad, shi ne sai ya je ɗauko tashi, sai ce gashi Abubakar, duk me za ka yi ta kai da ita, saboda a rayuwa ina son ga ka zama wani abu, tunda ni yanzu karatu ya fara gagara ta haka. Na ce ya kake faɗa haka Ibrahim, karatu zai gagare ka, saboda tare muka yi firamare, muka yi secondary. Sai ce a'a, ai ba magana haka ba ne ba. Sai in ce to shikenan, ka ɗauka ka tafi da ita. Sai na ɗauki kwamfuta na tafi, na zo ina yi, ina yi, ina yi, ina yi, har ta kai ga na zo na fara yin communication caji haka. Ina caji, ina caji, sai ya zo sai ce shi ma zai zo na ci ta Ibrahim, gurin nan naka ne kai ma, yana ka ban kwamfuta, kai ma gurin nan naka ne, da abin da kai so kai ma kai. Sai ya zauna. To har gobe aka zo ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ya karɓi kuma wurin ya zama sosai haka, sai ya bar shi ma kanansa.
Har yanzu kuna tare kenan?
Har yanzu ma tare, amma shi yanzu direba ne yanzu. Amma har gobe muna tare. Sai duk wani abu da noman sai ce da Allah Abubakar ka je ka ji ina shawara, ina da neman abu, sai mu tafi gurin manya kuma. Sai mu samu manyan mu, su kuma su ce ai gashi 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 abin da yake fa. Dan kusan zai shine silar dora na kan wani hanya. Abun da ya jawo kuma wannan abinci da aka yi mini, shi kuma sai ya sa ya ji haushi.
Ya jawo shi.
Da ya ji haushi kuma sai ya ce to shi kuma ba haka ba fa, ba zai iya jure a ga abin da ya faruwa ba.
To Abubakar, kasancewar lokaci ya tunkare mu, ban sani ba wani irin saƙo za ka tura matasa game da yadda za su tashi su nemi sana'a tun suna ƙanana, ba wai sai sun girma ba su zo suna ta watan gariya a gari.
To shawara ta ga 'yan uwana matasa da kuma 'yan uwana ɗalibai, to abin da nake so da ku gaskiya, yanzu rayuwa ta zama na ba sai an ce an dogara da aikin gwamnati ba. Aikin gwamnati yanzu in muka la'akari da yawa ga masu gata ma babu aikin gwamnati. Sai yanzu aiki na hannu shine aiki, tunda zai zama na a ce ma ka zama na gwamnati ta zo ta tafi da kai, tunda kana kaɗan kaɗan za ka isa wannan abunka, kana buɗa shi har gwamnati zo ta shiga ciki, ta ce ita ma ta shiga da nata ta zo haka. Haka karamar sana'a dai ba abun rainawa ce gaskiya a yanzu. Ina fata yan uwana matasa duk wata sana'a kar su sake su raina ta, su tsaya sosai tsayin daka haka. Wannan kuma ba su ita su ma su tashi sosai, dan ba zai ba a ce an ce tun Bahaushe yake cewa tun kafin abin nema ya zo kai ajiya a kai. Duk da ban iya Hausa ne sosai ba dai, duk da ba wani yana ake ba.
To sako dai ya je, godiya muke Abubakar, muna godiya matuƙa da ka ba mu wannan lokaci naka muka tattauna da kai a cikin shirin Sirrin Matasa. To masu kallon mu, kun dai jane ta kaya a cikin tattauna da muka yi da Abubakar Aliyu Abdullahi, wanda matashi ne kuma ɗalibi ne da yake karatu har yanzu, kuma kun ji irin bayanan da ya yi, yana da ilimin kwamfuta, yana sana'ar aikin kwamfuta, ko kuma a ce sana'o'in da suka danganci al'amuran ta yanar gizo, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta kenan. Kun dai ji irin shawarwarin da ya ba mu, kun ji cewa shi ma ba wai yanzu ba wai shi kaɗai ke wannan ba, har ƙannensa ma a gida yana koya musu, da ma wasu baran ma, ba wai iya 'yan gida yake koyarwa ba. Kun dai ji shawarwarin da ya bayar, kun ji abubuwan da ba da fatan dai matasa da kuke kallon mu a wannan lokaci za ku faɗaku kuma ku ilmantu akan ɗan abin da muka tattauna da Abubakar Aliyu Abdullahi. To a madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin wannan shirin ya zo gare ku, musamman shi baƙon namu shi Abubakar Aliyu Abdullahi da jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim.
Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Ahmad Murtala Ibrahim shi kula da na'ura, ni Ahmad Hassan nake cewa kasance da mu a cikin.